Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ruwan Sama. Kashi na 21 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Sai lokacin Sab ya fito yana karewa su Mujib kallo. Da gudu Zubi ta zo ta faɗa mishi tana kuka, ya ɗau mataki kan Mina. Kallon Mujib ya ce, me ya kawo ku gidana? Ba na tura muku 'yarku ba, me kuma ya kawo ku? Yaran Mujib da ba shi da faɗa cewa yaran muka zo ɗauka, sannan ba tura mana 'yar mu kai ba. Dan ba haka addini ya tsara ba, ko za ka yi sakin ka yi shi a lokacin da za ta iya zuwa gida. Yanzu zancen da ake maka, har yanzu Aisha ba san inda ta shiga ba. Duk inda muke tunanin ta je ba ta nan, 'yan sanda suna nan suna aikin nema. Ka gode wa Allah in aka same ta, in kuwa ba a ganta ba ka yi kuka da kanka, shari'a ce za ta raba mu. Kallon yaran yayi ya ce, ku wuce mu tafi. Tsalle Zubi ta tarje tana kallon Sabi. Yarda za ka yi a tafan maka da 'ya'yanka? Da su ta zo gidan ne? Sab ne ya ce, ba inda za su je, in za ku tafi da ita 'yar gaba da fatiyar ku tafi da ita, dan ban da haɗi da ita, amma daga kan Yasmin har Neha ba wanda zan ba ku. Nan su kuma suka ce sai sun tafi da su. Ganin rikici na shirin barkewa ya sa Mujib jan Arwa da Mina suka nufi gate, yayin da Arwa ta jirge ba za ta tafi ta barkannanta a kashe mata su ba. Da kuka da ihu aka raba su kamar za ta shi ɗaya suka isa babban falon. Arwa na kuka da ihu. Haka a can ma Neha sai kuka take yi yayin da Zubi ta kora su ɗaki. Ta kuma tabbatar musu idan ta ƙara jin koda tarin yaro ne sai ta ci ƙaniyarsu. Nan suka shige suna kuka gwanin ban tausayi. Mujib na ajiye su ya ce, Mina ku shiga, zan je kotu. Da yake shi barista ne mai ji da tashe da zamani, nan da nan ya shigar da ƙara. A take aka turawa Sef sammaci. Da sassarfa yake saukowa daga saman step ɗin, hannun shi na kallon tsadaddan agogon hannun shi. Saboda yayi latti hakan yasa ko kan danin bai kalla ba ya nufi waje. Sai jin magana Jidda yayi tana kiran shi, ya zaka tafi ba karya ba? Jiyawa yana kallon samar riƙe take da face da riƙe take da agogon. Yana kallon inda take riƙe take da akwatin neman agaji. Ta canja kaya zuwa doguwar riga, ta ja ta nade mayafin akanta. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, na yi latti ne, kin san mitin za mu yi, ba da lokaci. Idan na dawo sai in karya. Murmushi ta ce, shikenan, Allah ya ba da sa'a. Baka tambayi mara lafiyar ka ba. Dafa goshi ya ce, oh na manta. Kina ƙara sa ni ɓata lokaci, in dai na dawo insha Allah zan duba. Ganin ta kwaɓe fuska ta ce, na yi tiritin ɗin kafafuwanta. Katse ta yi, karki kawo maganar ganin ta Zahida, sai na dawo. Tana dariya ta ce, Allah ya tsare ya kiyaye mun kai hubbiya, dawo lafiya. Ya juya ya fice yana amsawa. Aiko yana fita sai ga Zahida da yake wa gudu kar ta zo ta same shi. Tana sakowa kwashi ta fara tambaya, ina Abi? Ammi, kin ce fa yau zai dawo. Ki yi haƙuri, ya fita da sauri ne. Idan ya dawo zai neme ki. Bori ta fara yi tana cewa, gaskiya ba haka muka yi da ke ba. Dafe kai Jidda ta zuciyarta ta ce, shi yasa Abi yake neman ki, ai mutum sai surutun siya. Kallon ta ta ce, Zaida please. Direba yana jiran ki, ki sauri kake makara. Gida kai ce tana gangara da gudu. Murmushi Jidda ce kafin ta wuce ɗakin ta ta ajiye akwatin. Ta dawo ɗakin da ta sauke shatti ta fara gadi. Dan kar ta farka tana jin yunwa, ita kuma ba ta kusa. Mene? Abba ya tambaya yana miƙewa tsaye, me yasa zaka kai shi ƙara? Ka bari abu komai a hankali mana, maza koma ka janye ƙaran nan, zan yi magana da wakilin shi. Idan abin ya gagara sai a kai kotu din. Ku yaran zamani kun fi so a yi rabuwar rashin mutunci bayan kuma 'ya'ya sun haɗa. Faɗa ya ta yi kafin ya kashe waya ya kira babban shi wanda shi ya wakilci auren. Sai da ya kusa tsinkewa kafin ya ɗaga suka gaisa mutunci ya mishi bayanin abin da ke faruwa. Salati ya ɗauka cikin jimami ya ce, Alhaji ka yi haƙuri don Allah, bari in yi magana da mahaifiyar shi. Insha Allah zan kira ka. Abba ya ce, to ba damuwa. Ya kashe wayar yana kallon Arwa da har yanzu take kuka. Lallashin duniyar nan ta ki hakura ita dai kannanta ko maminta sai da ta zo nan ta fahimci mamun ma ba ta nan kenan. Ya kuma zaune suna shan hirarsu da Innani don matsalar sef ɗin nan ya haɗe kansu. Yanzu duk wata tijara da take mata da yanzu babu. Wayar da ta ji tana neman agaji da sauri ta janyo tana dagawa. Gaisa suka yi da babban kafin cikin taraddadi ya bata labarin abin da abban ya faɗa mishi yanzu.
Salati ta ɗauka tana miƙewa tsaye sai kuka. Me zan ji haka? Me yaron nan yake son ya zama ne? Yanzu ta ina za mu fara neman 'yar mutane ga tsohon cikin jikinta fi sabilillahi. Babba ya ce su cewa ma suka yi ita kam za su ci gaba da neman ta, amma yaran ki karɓe su saboda nan ya bata labarin abin da Sumina suka je suka samu ana yi wa yaran. Suka ɗauki arwa sab ya hana su ɗaukan sauran, har babban yayanta ma ya kai shi kota, amma uban ya sa ya janye, sai idan ba mu ɗauki mataki ba. Yakumba ta ce bari in je ni ma, ai ba zan bar wa waccan mayyar jikoki na ba ta kashe min su, amma wallahi babu ni babu Saifullahi. Ta magana cikin kuka sosai. Tausayin Shatu yana rufe ta, baiwa Allah nan kowane hali take ciki Allah masani. Babba ya ce kar ki je, ki jira ni gani nan zuwa, idan ya so sai mu je tare. Ta amsa mishi tana kashe waya. Suleiman da ya shigo tana wayan ne ya fara tambayar abin da ke faruwa da Shatu, nan ya kumbar ta musu bayani. Cikin jimami Innani ta fara hawayen tausayin Shatu. Suleiman kuwa har jikin shi bari yake tsabar yanda ran shi ke kuna. Me Shatu ta yi wa ya sabda ta cancanci wannan irin hukuncin haka? Ya Allah ya jefa ki hannu na gari Shatu. Allah Ubangiji ya kare ki da abin da ke cikin ki. Allah ya bayyana mana ke cikin lokaci kankani. Suna nan zaune har babba ya ƙara so duk miƙewa suka yi suka shiga motar shi, har Suleiman darar gidan Sef ɗin suka yi. Inna da Zubi sun fito kenan, siya kumbo na isuwa, ko kallon inda suke bata yi ba bare ta nuna ta san su iyayen mijinta ne. Suka tarna Pep suka wuce. Ta san ba inda suka iya da Sef dan mayar da Shati ko ana ha maza ana ha mata ba za ta dawo wannan gidan ba dan yafi ƙarfin ta har abada. Sai dai fa bata san takamaiman ya asirin bata san takamaiman abin da zai je da na asirin da ta farfada bakin ƙofa ba. Nan ta dafe baki a zuciyarta ta ce ko ma menene, can ta matse musu. Siya kumbo na shiga Yasmin da ke mofin a falo ta zo da gudu ta rungume Uncle Suleiman tana kuka. A safiyar yau kaɗai har yarinyar ta faɗa. Ya kumba ce ta dafa kanta, ita ma tana hawaye. Ina ne ta ce ina kannanki? Cikin kuka ta ce anti ta rufe su da makulli a ɗakin mami. Bayan ta doki ne hawai ta ishe ta da kuka. Ya kumbo ku buɗe ta, tun ina jin kukanta yanzu fa bana jin, ban san me ya same ta ba. Hawaye ya kumbo ta share tana zama, babba ma ya zauna ya ce wa Yasmin je ki kira mun babanku. Girgiza kai ta yi tana kuma wuya a bayan Suleiman ta ce duka na zai yi, babba ya ce kar mu kuma zuwa inda yake. Girgiza kai babba yana danna kiran Sef din a wayar shi sai da ta kusan tsinkewa kafin ya daga. Babba ya ce ka same ni a falon gidanka. Sannan ya kashe wayar. Can sai ga Sef ya fito sanye da ƙananan kaya kamar ba Sef din da ba, dan wanka da gayu yanzu iyakaci yayi wanka ya saka kaya, yayi duhu sosai. Sannan ya rame ya kuma tara kasin ba kamar ba shine mai batawa kanshi kuɗi da lokaci akan gashin kanshi da kyakkyawar kasun bai shi ba. Zama yana kallon su cikin jimami ya ce ina kwanan ku? Ba wanda ya amsa sai ya kuma da ta ce sai billahi ka kyauta, kaya abun arziki, sai dai ka jira sakamakon ka, tabbas hakin wannan baiwa Allah Aisha da abin da ke cikin ta ba zai baka ba sai Allah ya saka mata. Cikin asala ya ce me yasa ne kowa laifi na kawai yake gani, ya za ta kama yarinyar mutane ta riƙe ta har ta yi bari dan na ɗauki mataki a ce wai haƙƙinta sai ya kama ni, ni kuma haƙƙin ɗana da ta zubar fa, haƙƙin cin amana ta da ƙanina fa. Duk zaro ido suka yi yayin da Suleiman ya rintsa idanuwan shi, ji yake kamar ya tashi ya rufe yayan nashi da dukan mutuwa tsabar takaici. Babba ya ce ban gane cin amanar ka da ƙaninka ba. Nan ya musu bayanin zargin da yake yi da shaidodin da Zubi ta nuna mai, har da hoton Shatu da Suleiman kwance jikin juna ya ɗauko ya watsa musu. Inna ne girgiza kai kawai ta a fili ta ce wannan ba Aisha ba ce wallahi. Ko na yarda Suleiman zai aikata zina, wallahi wallahi ba zan taɓa yarda Aisha za ta aikata ba. Sai billahi gara ka dawo cikin hankalinka ka nutsu ka san me kake yi tun kafin lokaci ya kure maka. Babba ya ce Suleiman me nake ji haka? Ya ce wallahi babba ba zan yi rantsuwa da Alkur'ani mai girma ban taɓa ko da kama hannun Aisha ba bare har ta kai ga wannan mummunan aikin. Duk sharri ne irin na kafiran matar can tashi mara tsoron Allah. Arzike ya ce kar ka kuma zagar min matata Suleiman. Shi ma Arzike ya ce an zage ta Yasef kuma ko yanzu zan kuma. Da sauri Nani ta kama hannun shi wanda hakan ya saka shi yin shiru sai hawaye. Yanzu zuwan dan a taimaka mata a ɗebe mata kewa abin da ya ja mishi shikenan. Yakumba ce ta ce Mu kenan duk irin abin da kake mana Saifullahi, abin da kuma matarka ta sa maka kwakwalwarka kenan ko? Sannan mu ba mahaukata ba ne marasa kai irin ka. Saifullahi, ka je ka ɗauko min Neha da Samir ka kuma kwaso min kayan su, zan tafi da su. In ka ga dama ku tafi har bangon duniya da kai da matar santaka. Amma tabbas babu ni babu kai. In kuwa Aisha ta salwanta sanadinka, wallahi sai na tsine maka albarka. Da abin da ya same ka daidai nake da kai. Mikewa ya zuciya shi na tafasa, ya je ya buɗe ɗakin Shatan. Kwance ya gansa manne da juna, tsawa ya daka musu wanda ya sa Samir miƙewa yana kare Neha. Da ta kuka har ta galabaita, zazzaɓi ya rufe mata jiki. Cikin kowan kula ya ce, kama ta ku wuce ku bar min gida. Munafukai masu kama da uwarsu. Miƙewa Samir ya kama ya gwanin tausayi suka fito. Ciki ya shiga ya kwaso kayan sa troli ya fito ya ajiye wa Siya Kumbo. Yana kallon su yanda Innani ta ɗauki Neha a jikinta tana hawaye gwanin ban tausayi. Miƙewa suka yi, Suleiman da Babba suka ɗauki kayan su zuwa mota. Yakumbo ta riƙe Samir suka fice daga gidan. Suna shiga mota Babba ya kira Abba, ka yi haƙuri Alhaji, Saifullahi yayi nisa. Dan baya jin kira, Allah ne kawai yanzu muka bar wa al'amuran shi. Sai dai mun ɗauki yaran za su zauna a hannun mahaifiyar shi. A jiya zuciya bai sauke, da farko ya zata yaran masu ya hana a ɗauke su ne. Ya ce ba matsala, hakan ma ya alhamdulillahi, tunda ba kai ruwa rana ba kafin ya yarda a kwashe yaran. Muna kan neman Aisha, in Allah ya mun ganta to, in kuma ba mu ganta ba za mu ci gaba da mata addu'a. Allah ya sa tana hannu na gari. Babba ya ce amin ya Allah, nan suka yi sallama. Nan ya tada mota suka koma gidan Yakubu bayan sun biya kemis an duba Neha, an mata allura an kuma ba ta magani. Girki Yakumbo ta musu yayin da Innani ta musu wanka, ta sa su a gaba suka ci abincin suka koshi. Kafin ta kai su ɗakin ta suka kwanta, nan da nan bacci ya kwashe su cikin sauƙi ajiyar zuciya. A kwana guda kenan da babu mahaifiyarsu. Wannan da kun zauna da ita kam kafin wata ya zagayo da sai dai in tattaro garowakin ku. Cewar Yakumbo tana kallon yaran cike da tausayi. Bangaren Shatu kuwa bata farka ba sai wajen ƙarfe 1. A lokacin Hashar ya dawo ya ci abinci. Ya dan kwanta don ya huta, ya kuma yi baccin, sai dai ya yi baccin da bai samu ya yi jiya ba bayan ya yi azar, yayin da Jidda ta janyo Zahida da ta ishe ta da surutu suka dawo ɗakin Shatu. Tana dan wani aiki a system yayin da Zahida ta addabe ta da surutun wace ce wannan? La baby ne a cikin ta, Ammi a kasuwa aka sayo, Ammi ke ma ki sayo mana please. Ammi kaza da kaza, duk ta dame ta da surutu. Can ta ce Ammi anti ta buɗe ido. Jidda ce ta ɗauka ƙarya Zahidan take yi, sai da ta ji motsin Shatan sannan ta jiyo da gasken kuwa ta buɗe ido. Nan ta kurawa Zahida da bata wuce sa'ar Neha ba ido. In ta girme ta mato da watanni ne, dan Neha har ta yi shekara 4. Kallanta kawai Jidda ta ce kin farka? Shatu kallanta ta yi cike da mamaki, sai ta ga ta gyaɗa mata kai. Da sauri Jidda ta ce dama kina magana? Nan ma kai kawai Shatu ta gyaɗa mata. Jidda ce ta kuma cewa zaki iya yi? Ta girgiza kai. Zaida ce ta ce please aunty ki yi magana, ina son jin muryarki. Dan ƙaramin murmushi ta Jidda ta daka tsalle cikin murna ta ce alhamdulillah. Sunana Jidda, sunan yata Zaida, mijina da ya same ku kuwa sunan shi Sharif. Ke fa ya sunanki? Mamakin surutun Jidda ce take yi, sai kuma ta fara tunanin ya ma sunanta. Can sai ta tuna abin da kwakwalwarta ke tuna mata, abu biyu ne kacal. Duk yanda ta matsa don tuna ko da sunan mahaifinta ko mahaifiyarta ta manta. Daga sunanta sai yaranta da sunayen abubuwan da ke kwakwalwarta. Kenan ba za ta iya tuna sunan mijinta ko garin da ta fito ba. Sannan duk yanda ta dan bakin ta ya buɗe ta magana ta gagara, harshen ta yake motsawa. Sam jin shi take ya cika mata bakin ta tab. Jidda ta ce ko ba za ki iya faɗa ba? Kai shi ta gyaɗa. Jidda ta ce to zan dinga kiran sunanki in ji sunaye, in kin ji naki sai ki dakatar da ni, kin ji? Bari mu ga da wanne suna kika dace. Murmushi kaɗan Shatu ta tana jin son Jidda a ranta, matar sun ba ta da damuwa faran-faran da ita. Girgiza kai Shatu ta dan kila ta sha wahala, sai kawai ta mata alamar ta kawo mata biro da takarda. Jidda ta ce yes, kin ga na manta, tunanin hakan bai zo min kai ba. Dama daga gani baki kama da jahilai ba, daga gani. Ta koma ta samo fiyan da memo ta kawo mata, karɓa ce ta fara rubutu, kusan mintuna kaɗan ta miƙa wa Jidda. Zaida sai leƙe take kamar ta iya karatu. Sunana Aisha, ina da 'ya'ya huɗu: Arwa, Khadija, Yasmin, Aisha, Samira, Anniha.
Fatima, bayan su ba zan iya tuna komai akan rayuwata ba. Kallon ta Jidda ce cikin tausaya kafin ta ce, bari in ka miki abinci ki ci, na tabbatar kina jin yunwa. Ki kwantar da hankalinki, a sannu zaki tuna komai na rayuwarki kuma bakinki zai buɗe. Kai ta gyada cikin gamsuwa. Zaida ta ce, anti, me kike cewa da Ammi ne? Jidda ce ta kama hannunta suka nufi waje tana cewa, kin ji tana da kyakkyawar ya kamar ki, sunanta Neha. Ammi, ina son ta wallahi, ina son ne kawance da ita. Na san ma kyakkyawa ce ko, don Allah ki ce ta zo. Dariya Jidda ta saki yayin da Shatma daga ɗaki take murmushi, yarinya akwai shiga rai da kuma surutu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.